Mai kishin ta'addancin da ake mana arewa, ina so wannan saƙon ku tura mun shi a cikin minti 5 ya je zuwa ga karen farautan 'yan siyasan Najeriya, azzalimi kuma abokin azzalumai. Rarara, ina so ka sani masu gidanka kuɗi suke karɓa suna ba da jinanan 'yan uwanmu talakawa. Fyaɗe ake yi wa ƙannenmu, amma suna farin ciki da hakan saboda biyan bukatunsu. 'Yan uwanmu ake sacewa, amma suna jin daɗi saboda ƙaruwansu. Kai karen farauta ne, azzalimi kuma abokin azzalumai, azzalimi abokin fasikai. Rara, kai azzalimi ne abokin mushrikai, kuma kai abokin 'yan ta'adda ne wanda suke amfani da kai suna yin ta'addanci ma talakawa. Zamanka a cikin talakawa har ya fi illa, gara iyayen gidanka ma a kanka, saboda illanka a cikinmu ya fi illansu a gare mu. Saboda kai da kake tare da mu, kai ne da a turo ka zo kana goyon bayan muradan 'yan siyasa azzalumai. To don haka kai ma azzalimi ne. Kuma ka sani ba mu manta da duk zaluncin da aka yi a lokacin Buhari ba, kana tare da shi. Don haka da kai da iyayen gidanka azzaluman 'yan siyasa, muna bin ku bashin jinanan 'yan uwanmu da aka zubar talakawa. Sannan ka sani sunanka dole ya fito a cikin shafin farko na littafin da muke rubutawa na ta'addancin da Buhari ya yi a mulkin baya da kuma ta'addancin da kuke mana yanzu. Ana magana akan ta'addancin da Faransa take shiryawa a ƙasar nan da kuma halin da 'yan uwanmu da su fada a ciki ko kuma mu fada a ciki. Kowa ya san gaskiya ake faɗa, amma kai ne da a turo ka rufe ido kana gwada cewa ba daidai ake faɗa ba, saboda kai azzalimi ne. Insha Allah sai ka yi mummunan ƙarshe.